Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Talata 31 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 19 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Wata babbar kotun tarayya da ke zama a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, ta ɗage shari'ar da ake yi wa tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Ogun Olakunle Oluomo da wasu mutane biyu har zuwa ranar 29 ga Fabrairu na 1 ga watan Maris 2024. Oluomo tare da mutane biyu, hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC ta gurfanar da wasu manyan jami'an majalisar Dayo Samuel da Adeyemo Adedeji a gaban kotu bisa zargin almubazzaranci da dukiyar al'umma da suka kai naira biliyan 2.5. Mali da Burkina Faso sun ce a yau Litinin sun aike da sanarwar ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, inda ake sa ranar Nijar za ta biyo baya. Hukumomin soja a dukkanin ƙasashen uku sun sanar da shirin ficewa daga ƙungiyar ta Yammacin Afirka bisa zarginsu da yin barazana ga ikonsu. Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da sauran masu ruwa da tsaki sun shaida zuwan CMA CGM Sakandola a ranar Litinin. Wannan jirgin ruwan kwantena mai amfani da LNG yana alfahari da 14,812 TEUs, yana nuna wani lokaci mai tarihi a matsayin jirgin ruwan LNG na farko da ya tashi zuwa yammacin Afirka. Ta tashi ne a tashar jirgin ruwan Lekki Deep Sea ta Lagos, tashar jirgin ruwa mafi ci gaba da zurfi a Najeriya. Naira ta faɗi ƙasa da ba a taɓa ganin irinta ba a kasuwar canji ta Najeriya mai cin gashin kanta ta Naira 1,348 da kwabo 63 a ranar Litinin. Wannan yana nuna faɗuwar kashi 51.21 cikin Naira 100 daga Naira 891 da kwabo 90 kuɗin ƙasar da aka rufe a ranar Juma'ar da ta gabata a kasuwar hukuma, kamar yadda bayanai daga kamfanin musayar kasuwanci na FMDQ suka nuna. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne a yammacin ranar Litinin sun kashe wasu sarakunan gargajiya biyu a ƙaramar hukumar Ikole ta jihar Ekiti. Sarakunan gargajiya su ne Elesun na Osun, Oba Babatunde Ogunsakin, da Olumojo na Imojo, Oba Samuel Olatunji. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a ranar Litinin ya roƙi abokan haɗin gwiwar raya ƙasa da su ƙara ba gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu goyon baya domin cimma ajandar sabunta fata. Shettima ya yi wannan kira ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin babban manajan daraktan cibiyar Tony Blair Institute TBI, Michael McNair, wanda ya kai ziyarar ban girma a fadar shugaban ƙasa Bila a Abuja. Babban Bankin Najeriya CBN ya ba da dalar Amurka miliyan 500 a kasuwar hada-hadar kuɗi. Haka ma Sidi Ali, muƙaddashin daraktan sashen sadarwa na kamfanin na CBN ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. Sidi Ali ya sake nanata ƙudurin bankin na sake daidaita duk wata matsala ta canjin kuɗaɗe wajen cikin ƙanƙanin lokaci. Matatar man Dangote ta dala biliyan 20 ta kammala shirin shigo da ɗanyen mai daga ƙasar Amurka nan da watanni masu zuwa. Tuni 'yan kasuwar da ke da masaniya kan lamarin suka bayyana cewa kamfanin Trafigura ya sayar da ganga miliyan 2 na WTI Midland ga matatar man Dangote domin kawowa a ƙarshen watan Fabrairun 2024. Wasu 'yan bindiga a ranar Litinin sun kai hari a mahaɗar Ohi da ke kan titin Owerri-Orlu a jihar Imo, inda suka kashe mutane aƙalla huɗu. Majiyoyi sun ce biyu daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su 'yan sanda ne da ke bakin aiki a yankin lokacin da 'yan bindigar suka kai harin. Wata majiya daga yankin ta shaidawa wakilinmu cewa 'yan bindigar da ke cikin wata mota ƙirar Corolla SUV ne suka buɗe wuta tare da kashe waɗanda lamarin ya rutsa da su tare da korar wasu ma'aikatan POS a kusa da wajen da wasu kuɗaɗe.
Daniel Bwala, tsohon mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar, ya gana da Shugaba Bola Tinubu a birnin Paris a ranar Litinin. Bola ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.